Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata. Kashi na 8 na marubuciya Maryam Annur wanda ni Mama ne nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Nazifi kuwa ko da ya shiga ɗakinsa ajiye abincin ya kan teburinsa na karatu. Ya juya ruwan zafin a botiki wanda shine ya fitar da shi har ya ganta. Ɗauka ya shiga banɗaki ya wanka ya fito ya saka kaya ya zauna a kan katifa. Laptop ɗinsa ya ja ya soma ‘yan danne-danne a ciki. Ba shi ya sarara ba sai can kusan tsakar dare, shi ma don yunwar da ta sa shi a gaba ne. Tashi ya don nema wa kansa mafita. Sai ya ga abincin da ta kawo mishi ɗazun. Buɗe kular ya inda ya ci karo da lafiyayyen tuwo miyar ganye. Maida murfin ya rufe kafin ya ja gas ya kunna ya ɗora ruwan zafi. Ya haɗa tea ɗinsa. Sannan ya sa abincin a gaba ya fara kaiwa cikinsa. Sosai ya ji daɗin abincin da har bai san sanda ya tashi da shi ba. Dan shi ba ma'abocin cin tuwo ba ne, amma gaskiya wannan girkin ya masa daɗi. Da gani ƙwararriya ce wurin girki. Gyatsa ya wanke hannayensa ya gama shan tea ɗinsa kafin ya haye gado. Ya ja bargo ya rufe jikinsa. Washe gari Habiba ta makara dalilin rashin baccin da bata samu jiya ba. Sai ƙarfe 9 da wani abun ta tashi. Cikin sauri ta sauka daga kan gado ta sa hijabi ta fita waje. Banɗaki ta shiga ta uzurinta kafin ta fito ta zauna kan dakalin barandarta ta fara alwala. Tana cikin alwalan ne ta ji kamar takun mutum ya nufo ta. Kai ta ɗaga sama don ganin waye, inda carab idanuwansu suka sarƙe da na juna. Da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa don kunya ce ta mamaye ta. Shikenan zai mata mummunar fahimta cewa ba ta sallah da wuri sai rana ta fito. Muryarsa ta ji inda yake cewa, "Ina kwana, an tashi lafiya?" Cikin ɗan sakin fuska da sauri ta ɗaga kai don ta tabbatar da ita yake. "Lafiya alhamdulillah, fatan kai ma ka tashi lafiya." Ita ma ta faɗa cikin sakin fuska. "Alhamdulillah, ga kular ki, nagode, Allah ya saka da alkhairi." Daga nan ya ajiye mata kular ya tafiyarsa. Da kallo ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. Cikin ranta kuwa abubuwa da dama take misaltawa. Da sauri ta kawar da tunanin da istighfari, ta kawar da mummunan tunaninta. Tashi je ta shiga ɗaki domin yin sallah. Daga wannan rana Habiba da Nazifi suka fara ɗan sabawa. Sukan gaisa kuma wani lokacin ma in tayi girki tana bashi, wanda hakan ya sa shi ma ya ɗan fara sakin jiki da ita. Har wani lokacin sukan yi hira. Yau ma kamar ko da yaushe tana cikin kicin tana girkin rana, yayin da shi kuma yana tsakar gida yana wankin kayansa. Hira suke jefi-jefi, labarin kam yake bata, inda yake faɗa mata irin wahalar da suke sha wurin training. Ita kuma sai dariya take mishi. "Ai ba za ki sani ba sai kin ganki a wurin. Allah abun babu sauƙi fa. Tun kana na marmari har zaka soma na wuya." Habiba da ta gama wanke shinkafa za ta juya a tukunya ta ce, "Ba wani nan. Kawai dai ragwanci kake fama da shi." Ta faɗa ta haɗe masa dariya. "Ke dai ba za ki sani ba sai kin gani, don masu iya magana sun ce gani ya kori ji. Wataƙila in kin gani za ki fahimci abin da muke ji." "Wannan kuma kai ka sani, amma Nazif kai ɗan wane gari ne haka?" Ta jefo masa tambayar. Sai da ya matse riga hannunsa ya shanya kafin ya ce, "Ni ɗan Gombe ne. A can aka haife ni na girma har na yi makaranta." "Kai don Allah, ni ma muna da ‘yan uwa a can amma ban taɓa zuwa ba, mamanmu da yayata dai sun sha zuwa. Ni ɗin ce har yanzu Allah bai nufa ba. Amma ina son zuwa garin ku, garin Fulani." "A ki ce daɗi ya wuce ki, don garin mu akwai daɗi. Yabon kai jahilci. Hanyar jirgi da mota daban yake malam. In kana son garin daɗi da yanayi mai kyau ga sauƙin rayuwa, ai sai Jos." Haka da suka ci gaba da hirarsu kamar sun daɗe da sanin juna. Suna haka mama Affan ta shigo, zama ta yi. Ita ma tana tsoma baki cikin hirar. Cikin hirar tasu lokaci zuwa lokaci. Ko da Habiba ta gama girkin, juyawa ta yi a faranti bayan ta zuba masa a kular. Ta ba Affan ya kai masa. Sauran Sauran ta kawo wa Mama Affan suka ci. Bayan kwanaki, misalin ƙarfe 8:15, Habiba ce zaune a falonta tana kallon wani series da ake sa a Zee. Ta ji kamar ana ƙwanƙwasa ƙofa. Rage volume ɗin tibin ta ce tare da kasa kunne don ji da kyau. Ganin ƙofar ta ake bugawa ya sa ta sa hijabi ta fito. Ko da ta buɗe ƙofa, ganin sa ta ya tsaye riƙe da flask a hannu. Da gani ma ya daɗe tsaye a wurin. "A Nazifi, kai ne?" "Eh, ne ne. Sorry na katse miki jin daɗin ki, dan Allah zan samu ruwan zafi? Zuwa na kenan na ga ashe gas ya ƙare, gashi ina da buƙatar ruwan zan samu." Ya faɗa tare da kallon ta don jin me za ta ce. "Ayya, ba damuwa, babu a ƙasa, amma bari na ɗora ma." Daga haka ta karɓi flask ɗin, shi kuma ya matsa can gefe ya tsaya. "Nan wurin akwai sauro fa, ka tafi kawai, in na gama zan ba Affan ya kai ma." "To na gode." Daga haka ya wuce zauren sai ita kuma ta shiga kicin ta ɗora mishi ruwan. Ruwan na tafasa ta juya a flask ta nufi ɓangaren su Mama Affan. Sallama ta yi tana, "Ina mutanen gidan na ala kun yi bacci?" "Wa alaikum salam amarya, shigo mana, ya kika tsaya a waje?" Ta ji muryar Mama Affan daga ƙuryar ɗaki. "A'a, Affan na zo nema don Allah." "To shigo." Bai shigo ba, ta ƙare zancen ta lokacin da ta fito waje. "A Ummu Zaitun, Affan ya yi bacci ne, ina son na aike shi." "Cap, tuni ma, ke ma ai kin san Affan da baccin wuri. Amma ina zaki aike shi?" Ta tambaya cikin son jin gulma. Sarai Habiba ta gano ta, shi yasa ma ta shashantar da zancen da cewa shikenan ma tunda yayi bacci. "Ina Zaitun ne ‘'yar ɗaki na, ko ta yi bacci ne?" "Ai tuni suka yi bacci, ni ma babansu nake jira, da tuni na yi nisa cikin bacci. Gaskiya dai akwai ku da baccin wuri ku. To sai da safe, akwai wani fim da nake kalla bana son ya wuce ni." "To amarya, sai da safe." Mama Affan ta faɗa tare da hararar bayanta. Ta ɗauka ma kayan daɗi ta kawo musu, shi yasa mata hana Affan fitowa, ta fito da kanta. Sai yanzu ma ta ji ciwon hana sa fitan da ta yi. Da yanzu ta san inda za ta aike shi. Kila ma kayan daɗi zai siyo mata, daga nan su samu rabonsu. Kwafa ta tare da jin tsaki ta furta, "Shegiya marowaciya kawai. Ni da ke ne wallahi, mu zuba mu gani." Daga haka ta koma ɗaki. Habiba kuwa ko da ta fita zauren bata ga kowa ba, sallama ta amma shiru ba amsa ba. Labulen ɗakin ta daga tare da leƙawa inda ta ga wayan babu kowa. Shiru ta yi tare da tambayar kanta ko dai fita yayi ya manta bai rufe ƙofarsa ba. Aje filas ɗin ta a gefen ƙofa ta koma nata ɓangaren. Tana komawa ta zauna ta soma ci gaba da kallon ta, bata da zama ba ta ji an buga mata. Ba tare da tunanin ko ba ta tunkari ƙofa. Dan ta san ba wanda zai zo neman ta a wannan irin lokacin sai Mama Affan. Sai Mama Affan, shi yasa ma bata damu da ɗora komai kan kayan baccinta ba. Sai dai tana buɗewa ta tozali da fuskar shi. Shi ma ido ya zuba mata yana mai bin jikinta da kallo. Da sauri ta sauke idanuwanta daga kallon nasa ta koma ciki ta sa hijabi kafin ta fito. Cikin jin kunya da tsarguwa na irin kallon da yake binta da shi ta ce, "Na kai maka ruwar, na ga baka nan." Kawar da kansa gefe yana mai jan istighfari da neman yafiya a zuciyarsa. Sai da ya saita kansa tukunna ya iya buɗe baki cikin wata irin murya ya ce, "Na gani, dama wannan na kawo miki." Ya faɗa tare da miƙa mata ledojin da ke hannunsa. Sun koyar da kai ƙasa ta sa hannu biyu ta amsa tare da mishi godiya. Sannan ta koma ciki. Shi ko Nazifi sai da ya kusan minti 3 a tsaye inda ta bar shi. Tukunna ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya ya sa hannu ya shafa fuskarsa. Daga nan ya saurin barin wajen tun kan wani ya gansa ya masa mummunan zato. Habiba kuwa tana shiga ta baje kan kafet ta soma buɗe ledojin. Tun kan ta buɗe kamshi ya cika mata hanci, bakinta kuwa har tsinkewa yake. Ledar farko ta buɗe inda ta ci karo da shawarma da ice cream, sai kuma lemon roba wato Pepsi mai sanyi. Ɗaya ledar kuwa tsire ne da kuma biredi. Ya wuta haɗiye tare da ɗauko nama ɗaya ta saka a baki. Limshe ido ta yi tana kaɗa kai domin daɗin yana kai mata har kwanya. Ta buɗe ta shawarma ta soma ci yayin da take korawa da lemo. Kai, Allah ya maka albarka Nazifi, ka iya kyauta. Wannan daɗi haka? Ringin ɗin wayarta ne ya katse ta sai da ta gama Haɗiye wanda ke bakinta tukunna ta ɗaga wayar da cewa, "Mijin mace ɗaya. Fatan kana lafiya, ya aiki?" "Lafiya matar mijinta, kina lafiya? Gabaki ɗaya yau ban ji muryarki ba." Aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. Murmushi ta tare da gutsurar shawarma a bakinta ta ce, "Ai fushi nake da kai. Jiya sai kiran wayarka nake yi, amma ka ƙi ka ɗaga, kuma baka biyo kiran ba." "Ayya sweetie na, lokacin da kika kira ina tare da ogana ne. Shi yasa daga baya kuma na kira layin ki baya shiga." "Haka zaka ce dama, kullum haka kake cewa. Yanzu dai ba wannan, faɗa min me kike ci haka ne da ba za a yi min tayi ba." Dariya ce ta ce, "Tsire da ice cream ne." Nazib dafe bakinta ta yi da sauri tare da zare idanuwa waje kamar wanda ya wa sarki ƙarya. "Ayya, wato har tsire da ice cream kike ci ko? Kina fa jin daɗin ki shine ba za a yi min tayi ba. Wa ya kawo miki?" Ya jefo mata tambayar da ta sa ta fuzzar da na bakinta. Jusiyarta sai lugude take yi kamar dukan sakwara. "Ko da yake ke ai hajiya ce," ya faɗa a cikin raha. Ita kuwa sarƙewa ta da Pepsi ta kai wadda ta kai bakinta domin jin sassaucin bugun zuciyarta. "Kin ga, easy madam, sannu ki yi a hankali kar ki ƙware." Ajiyar zuciya ta sauke tare da gyara murya ta ce, "Mama Affan ce ta kawo min, ka santa da kirki." "Gaskiya mama Affan na shagwaɓa ki, wannan daɗi haka, to ina nawa?" Murmushi ta sake yi lokaci guda, soyayyar mijinta na ratsa kowane lungu da saƙo na zuciyarta. Idan kana son ka san ka, to kuwa sai dai ka zo. Sai ka amsa da kanka. Sai kuma ta sunkuyar da kai rai babu daɗi ta ce, "Wajen Allah baby, yaushe za ka zo?" "Habiba kenan, ni fa ina son zuwan nan. Ke kanki kaɗai kika sani, amma ko ni ma na fi son na ganki a kusa da ni. Amma ba yanda zan yi ne, kuma zuwa na gaskiya babu lokaci. Ke dai kawai ki zama ready, a koda yaushe za ki iya gani na." Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Don ko za ta kwana tana tambayar dalili ba zai ba ta gamsasshiya amsa ba. Don haka ta kama bakinta ta yi shiru. Fahimtar hakan ya sa Bashir kawar da maganar da cewa, "Ko kin san Umma ba ta jin daɗi?" "A'a, ban sani ba, me ke damunta?" "Ni ma dai ba su faɗa min ba sai jiyan nan Garba ya kira ni. Wai har an riƙe su a asibiti. Jiya ma aka sallame su." "Subhanallah, shine a rasa wanda zai kira ya faɗa mini? To haka ake yi su ma? Allah ya rufa asiri. Da yanzu wani abu ne ya faru fa." "Ai abin da na faɗa masa kenan, wai Umma ce ta hana a sanar da ni. Kar hankali na ya tashi." "To ko da ba a gaya maka ba, ni ai sai a sanar da ni ko? Ba suna da lamba ta ba? Ko shekaran jiya mun yi magana da Adda Salma, amma bata faɗa min ba. A ce muna gari ɗaya? Ko da ba gari ɗaya muke ba, ai zan zo na duba ta tunda ita uwa ce a gare ni. Tunda ta haifa min kai ko?" Sai da ta dakata ta ja numfashi, sannan ta ce, "Gaskiya ban ji daɗin wannan lamari ba. Ko da ba mu yi zaman daɗi ba, ai na zama 'yar familinta. Ta yaya za a ce Umma ta irin wannan rashin lafiya har da kwanciya a asibiti? Ba za a faɗa min ba. Wato ban kai a faɗa min ba ko?" Shiru Bashir yana sauraron ƙorafinta ba tare da ya katse mata hanzari ba. Gaskiyarta ne kuma tabbas ba su kyauta ba. Idan shi ba a faɗa masa ba don kar a tashi hankalinsa, ita kuma da me za su kare kansu? Tunda dai shi baya gari, ita ce za ta wakilce shi a duk abin da ya danganci family tunda matarsa ce. Shi kam ya rasa gane daga ina matsalar take. Ajiyar zuciya sauke tare da bata haƙuri. "Babu komai baby, abin ne da ciwo. Yauwa, ko ke fa zan tura miki 2,000 gobe ki je ki gaishe ta. Ko ya kika gani?" "2,000 fa, haba kai ko. Ka san dai ba zan je hannu haka ba. Ina ma ka ɗan ƙara wani abun na yi girki mai kyau na kai mata." "To fa me kenan? Ya za a yi? Abin da nake da shi kenan yanzu, in na tura miki 2,000, 2,000n nan zai saura mun 4,000 kaɗai da nake son na yi manage da su zuwa next week kafin mu ga abin da Allah zai yi. Jiya nan na tura musu 30,000. Dalilin kiran Garba ma kenan, suna buƙatar kuɗin asibiti da na magani." "Ayya, kar ka damu, Allah zai kawo. Dan ka tura musu 30,000 ba wani abu ba ne, mahaifiya ta fi gaban kwatance.
Don haka kar ka damu, ka turo min abin da ya sawwaƙa. To godiya nake sanyin idaniyata. Ina jin daɗin yadda kike nuna kulawarki a duk abin da ya shafi dangina. Allah ya biya ki ya kuma bani ikon ci gaba da kulawa da ke. Amin mijin mace ɗaya. Daga haka suka yi sallama. To masu sauraro, a nan zan dakata.